Ya inganta akan annabi ba abin da zai inganta in bai dace da shi ba. In ya dace da shi ya inganta, in bai dace da annabi ba, billahi lazi bai inganta ba, bai inganta ba. To yanzu wannan maganar kana jin fa munafukai zuwa suke su faɗu wata magana wacce ita maganar tasu ce da za su dinga yin ta a bayan fage akan wata kalma da za ta ɗan yagi janibin annabi. Sai Allah ya ce da manzan Allah, za ka ji suna rantsewa da Allah, wala ƙarƙalu kalimatul kufri, sun faɗi kalmar kafirci. Sai su ce wallahi su ba su faɗa ba. Allah ya ce ina, sun faɗa, ‘yan wutar jahannama ne. Ce taɓa ka da duk wata magana, sai dai a wani gurin zaka je ka faɗi wata magana daban, amma a janibin annabi ba wani ma maganar wai a kora magana zuwa ƙarshen ta. Mutum yana faɗar abin da bai dace ba da manzo Allah, ya halaka. Allah ya tarwatsa masa zuciyarsa. Amma a haka ba zai ji motsi ba, sai ran da ya mutu aka je gaban Allah, sai ya ga ba shi da ƙwayar zarra na alkhairi. Sai ya aka yi haka? Ya ce saboda ka soki taskar hamdu inda na jibge godiyata.